Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 55. Wanda mabiya da ta rubuta muke kawo muku shi a wannan namu na YouTube mai suna Abba Apex World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda. Sake ta Mujahid ya yi har sannan bai daina kallon ta ba, sai kuma kawai ya juya ya nufi ƙofa ya fita. Ta bi shi da kallo tana share hawayen da ke zubowa idan ta hankali. Komawa ta gefen gado ta zauna a sanye ko a yi Mujahid ba. Ina ta dawo ɗakin ta ce, "Tashi mu tafi, Ahmadu na kiran ki ya ji ba'asi. Yau insha Allahu zai mana iyaka da shi, kada ya sake shigo min tun da ya yi aure, ina murna na rabu da shi. Kuma sai kullum ya wani zo min zalo-zalo kamar da ajiyar shi ya mance min a nan." Iman ta ce, "Ni ba abin da ya yi min fa, kuma ban ce ki je ki gaya ma Abba komai ba, ai ni ce ban gaishe shi ba shi yasa, kuma na haƙura ni dai." Sakin baki na ta yi tana kallon ta, Iman ta miƙe ta nufi ƙofa ta ce, "Komai sai ki tafi wa ba ki jira kin ji abin da ya faru ba." Daga haka ta fice a ɗakin ta bar Inna tsaye. A hankali Iman ta buɗe ƙofar falon su ta shiga, gaban tana faɗuwa da ta tuna abin da Mujahid ya ce wai zai gaya ma Daddy, sai hankalinta ya tashi. Amma ta san ba zai ma faɗa ba, kawai tsorata ta yi. Ami ce kaɗai zaune a falo tana kallo, ta zauna a ƙasa a hankali ta gaishe ta. Amina kallonta ta ce, "A jikin naki?" Ta ce, "Na ji sauƙi, Ami." Ami ta ce, "To Allah ya sauƙe, ga abinci can a kicin idan za ki ci." Ta girgiza kai ta ce, "Na ci a wajen Inna." Ami ba ta ce komai ba. Hakan ya sa ta miƙe ta nufi ɗakinta. A hankali ta nufi inda wayar take ajiye ta ɗauka, zuciyarta na bugawa don ba ta san abin da za ta gani ba. Ta zauna gefen gadon ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Can dai ta kunna wayar tana kallon sikirin ɗin. Ta ga message da miss call a gaban sikirin ɗin. Miss call ɗin ta fara shiga ta ga na Sadiq ne, kuma 'yan mintuna kaɗan da ya kira ta. Text ɗin ta yi tana duba kamar idanuwanta za su fito. Ta maimaita text ɗin ya fi sau a ƙirga, can ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Ta fi minti 10 a zaune sai can kuma ta yi wa Maryam forwarding ɗin message ɗin. Bayan ta tabbata ya tafi ta yi deleting gaba ɗaya a wayarta. Ta ɗan yi murmushi ta miƙe ta cire hijab ɗin jikinta ta linke ta kashe wutar ɗakin ta kwanta. Washe gari da ya kasance ranar Litinin, Iman ta ji sauƙi sosai, hakan ya sa ta yi shirin wucewa makaranta da safe. Tana tattara textbook ɗinta za ta tafi da su makaranta ta ga wayarta da ke gaban madubi haske. Ƙarasawa ta yi ta ɗau wayar ta ga text ɗin Maryam ne ya shigo. Tana requesting ta hau WhatsApp su yi chatting. Reply ta mata da cewa sai ta dawo daga makaranta, da haka ta ajiye wayar ta fita a ɗakin. Ƙarfe 4 saura Iman suka fito daga makaranta tare da Mariya da ke mata labari. Tun ba su fito aji ba tsaye suka ga Sadiq cikin motar shi ya runguma hannu idonsa sanye da glass. Sosai gaban Iman ya faɗi, Mariya ta waro ido tana kallon shi ta ce, "Ya Sadiq, driver ɗin fa?" Shi dai bai ce mata komai ba, kallon Iman Mariya ta yi tana murmushi ta ce, "Sai gobe zan ci gaba, Iman." Tuni ƙannanta biyu suka shiga mota yayan nasu. Iman ta gyaɗa mata kai ɗan murmushi ta ce, "Allah ya kai mu." Har Mariya za ta shiga motar sai kuma ta kalli Iman ta ce, "Ba za ku gaisa da yayana ba?" Iman ta kalli Sadiq lanta ba ko kyaftawa. Daga inda take tsaye a hankali ta ce, "Ina yini?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ya zaga ya buɗe mazaunin direba ya shiga ya tada motar suka wuce. Iman na dawowa Islamiyya a ranar ta ga miss call ɗin Sadiq, kasa kiransa ta yi. Da farko don bata san me za ta ce mishi ba.
Can dai ta yi dialing ɗin namba, a hankali ta kai kunne. Ya fara ringing ya katse, ya kira ta, ta tattaro ƙwarin gwiwa ta ɗaga kiran. Murya can ƙasa ta yi masa salama, ya ce, "Wato shi ne kike ƙyale kira na ko?" Ko ta zaro ido ta ce, "A wallahi ba na kusa da wayar ne. Har yanzu muka dawo daga Islamiyya. Jiya kuma ina part ɗin ina, wayar kuma na part ɗin mu." Ya ce, "Ok. Shi ya sa ma ban zo ba yau ai. Ya jikin?" Ta langabar da kai ta ce, "Na ji sauƙi." Ya ce, "Masha Allah." Shiru ta yi ta rasa abin cewa. Can ya ce, "Kin ga saƙona kuwa?" Baki magana a kan shi ba, ɗan murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Eh, na gani, amma zan yi ƙoƙari." Dariya ya ce, "Ok." Ta turo baki bata ce komai ba. "Yanzu zan fita masallaci." Ta ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ya katse wayar. Ranar Alhamis da safe, bayan Iman ta gama shirin makarantar boko, ta sami Ammi a kicin. A hankali ta ce, "Ammi, tun da ba Islamiyya yau, idan na dawo please ina so in je gaida Gwaggo, daga nan sai in kai ma Anty Halima katin sauka." Ammi ta ce, "Jiya ba ce min kika yi ranar Alhamis da Friday za ku je Islamiyyar ba da yamma?" Iman ta zaro ido ta ce, "An ce sai ranar Juma'a da safe da kuma yamma." Ammi ta taɓa baki ta ce, "To ki kira Daddy ki gaya mishi. Ai ba ni za ki tambaya ba." Murmushi Iman ta yi ta ce, "Ai na gaya masa jiya da daddare." Ammi ta ce, "To Allah ya kai mu." Iman ta ce, "Amin." Shayi ta haɗa a cup ta fita da biredi da ƙwai a plate zuwa dining. Tana dawowa daga makaranta ranar ko abincin kirki bata ci ba, ta wanka ta shirya cikin bakin abayanta ta sa hijab. Har ƙasa ta fito falo. Ami da ke kallonta ta ce, "Kar ki kai magariba a hanya, Iman." Zaro ido Iman ta yi ta ce, "Ami fa ni cewa Daddy ne zan kwana." Ami ta ce, "Kwana kuma?" Iman ta ce ta ce, "Eh, na gaya mishi, ki kira shi ma." Ami ta ce, "To makarantar fa?" Iman ta ce, "Ai na ce miki sai Islamiyya zan je da safe kuma da tun ranar Asabar ne saukan." Ammi ta ce, "Ba ruwana, ni ban ce ki kwana ba, da kin gaishe ta ki kai ma Halima kati ki juyo. Kin gane?" Iman ta shiru tana kallon ta kamar za ta yi kuka. Ammi ta ci gaba da abin da take. A hankali Iman ta ce, "To sai na dawo." Ammi ta ce, "Dama kada ki kuskura ki kai magariba a titi, ni dai na gaya miki." Iman ta nufi ƙofa ba ta ce komai ba har ta fita falon. Iman na isa gidan Gwaggo, dama gaishe ta kawai ta yi, ta ce, "Ina sauri zan je gidan Anty Halima in kai mata kati gayyata in dawo." Gwaggo na kallon ta ta ce, "To shikenan, sai kin dawo. Ya saurayin naki Sadiq?" Yar dariya ta ta ce, "Yana nan, shi zai kai ni gidan Anty Halima ɗin ma. Amma kai ki gaya ma Ammi fa." Gwaggo ta ce, "A tare kuke shine bai shigo mu gaisa ba?" Iman ta ce, "A'a, yanzu dai ya kira ni wai yana hanya." Gwaggo ta ce, "To Allah ya kawo shi lafiya." Mujahid na lafiya da amaryarsa sai ko? Iman ta turo baki ta ce, "Ni ma dai ban sani ba." Gwaggo ta ce, "Baki je gidan ba ne?" Iman ta ce, "Mun je da Gwaggo, amma matar ba ta da mutunci. Ni dama ba zan sake zuwa gidan shi ba har abada." Gwaggo ta ce, "Ikon Allah, to dai ya kyauta. Amma ai babu zancen ba za ki ƙara zuwa gidan yayan ba, Iman." Iman ta ga wayarta da ke ringing, ganin Sadiq ne ta miƙe tana kallon Gwaggo ta ce, "Sai na dawo." Gwaggo ta ce, "Har ya iso?" Kai ta gyaɗa mata ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya, a dai kula kin ji." Iman ta nufi ƙofa ta fito falon, yana zaune a mota, ta karasa ta buɗe front seat. Kallon ta ya dinga yi, a hankali ta ce, "Ina yini?" Ya ɗan yi murmushi yana shafa kansa, murya can ƙasa ya ce, "Lafiya lau, hijab queen. Kina yin kyau fa idan kika sa hijabi." Shiru ta yi tana kallon shi yana mata murmushi mana. A hankali ta shiga motar ta rufe ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Ya tada motar ya ce, "Za ki kai ma Halima card ɗin ko?" Ta gyaɗa masa kai, driving yake kamar bai son yi. Lokaci-lokaci kuma yana kallon ta ta gefen ido. Shiru, babu wanda ya ce komai cikinsu har suka isa gidan Anty Halima bayan minti 15 a mota. Ya juya yana kallon ta hankali ya ce, "Ki sauri." Ta gyaɗa masa kai ta sauka ta nufi gidan da ido.
Jinginar da kansa ya yi jikin mota ya limshe idanuwansa. Can ya buɗe ya ɗau wayarsa ya dialing namba ya kai kunne. Ana ɗagawa cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Salim, ka yi haƙuri. Maybe wani lokacin za ku santa. Kawai na fasa, kaji." Salim, babban abokin shi da ke sauraron mamaki, ya ce, "Ban fahimce ka ba, Sadiq." Sadiq ya ɗan yi shiru sai can ya ce, "Ba zan iya kawo ta wannan wajen ba domin ba wajen da ya cancanci ta zo ba ne. Gaskiya ba zan kawo ta ba domin ba ni da wani mugun nufi a kanta. Ka yi haƙuri. Ni ban damu da yawan kuɗin da aka sa ba," Salim ya ce, "amma ba ka da lafiya. Mu ne ba mu san ciwon kanmu ba ko mu ne ba mu san ciwon 'yan matanmu ba? Wannan wani irin abu ne, Sadiq? Bayan duka shirin da aka yi aka gama, ka zo kana kawo mana wani surutu, wannan bai dace ba. Haka fa a birthday wai gaba ɗaya ba za ta zo ba, ba ta da lafiya. Wato mu namu 'yan matan su ne kamar fiye wata ko?" Sadiq dai taɓa baki kawai ya yi bai ce komai ba, yana jin yadda abokan nasa da ke wajen suke ta surutu. Daga ƙarshe ya katse wayar shi. Dialing namban Mariya ya yi, tana ɗagawa ya gaya mata wani babban wajen cin abinci da za ta je ta jira shi nan da minti 15. Yana gama faɗa mata ya katse wayar shi. Iman na fitowa daga gidan cousin ɗin nata ta buɗe motar tana kallonsa. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri na zauna da kai." Murmushi kawai ya yi bai ce komai ba ta shiga mota. Ta da motar ya yi suka bar layin. Sai da suka hau saman titi ya kama hannunta da nufin zai mata magana. Ba ita kaɗai ba, shi sai da ya ji wani iri. Take ta har kuma suka isa wajen cin abincin. Bai ce mata komai ba, ita ma haka. Ganin motar gidansa a harabar wajen abincin ya gane Mariya har ta iso. Yana kallon Iman ya murmushi ya ce, "Mu je." A hankali ta buɗe motar ta sauka, shi ma ya sauka. Ya rufe motar ya shiga gaba tana biye da shi har suka shiga wajen. Mutane ne kaɗan a cikin haɗaɗɗen wajen. Sadiq ya hango Mariya zaune tana danna waya ta cakare cikin English wears. Ya kalli Iman da kallon Mariya da mamaki, ita ma ya waro ido ya ce, "Mu je." Ba musu ta dinga bin sa har suka isa gun Mariya. Mariya da tuni ta hango shi amma bata san tare da Iman ba ne. Ta dai gama ce da hijabi, a zuciyarta kuwa cewa take, "Oh, yaya Sadiq ya shiryu gaba ɗaya. Jin kwana biyu ba a ce min ga wata sabuwa da ya ba. Maɗo in gilla mata ƙarya, ashe dai da saura. Kowa kuma aka samu mai hijabiyar ƙasa." Dariya abin ya bata don ita dai ta san ba ta son hijabi, haushi yake ji baya son hijabi. Haushi yake ji ya ga mace ta sa hijabi sanin da ta yi masa. Sake ya ja ma Iman kujera yana kanta. Iman da ke kallon Mariya ta zauna, shi ma ya zauna. Mariya ta ji wayarta ta fara magana kamar yadda ta saba duk sanda suka haɗu da matan nashi. Tana murmushi ta ce, "Sannu antinmu." Yaya ya ce, "Yau dai sai mun gaisa da matar taka." Shiru ta yi da mugun mamaki tana kallon Iman, can ta kalli Sadiq amma ta kasa cewa komai sai zara ido take. Cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Ga ta nan dai, wacce za ta zama uwar ‘ya'yana insha Allah." Mariya ta rasa abin faɗi. Iman kam ta sunkuyar da kai a hankali. Sadiq ya ce, "Ko ba taimaki ba ne, haba sista." Mariya na ƙiƙifta ido ta ce, "Ban gane ba Sadiq. Kana nufin da gaske?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ita ce zan aura insha Allah. Sunanta Iman." Tasowa Mariya ta yi ta rungume Iman cike da murna ta ce, "Wow, amma na ji daɗi sosai wallahi yaya. Amma gaba ɗaya ba ku taɓa gaya min ba. Me yasa kuka ɓoye min?" Iman dai ta yi murmushi bata ce komai ba. Waitress ce ta zo kansu tana tambayar me za ta kawo musu. Sadiq ya ce, "Drink." Sadiq na kallon ƙanwar tashi ya ce, "To sake min ita, kada ki faɗar da ita." Dariya sosai Mariya ta yi ta saki Iman ta zauna tana kallon su cikin farin ciki. Ba ɗan lokaci ba ka kawo musu drinks ɗin. Iman dai sai kallon Mariya take. Tana ganin irin farin cikin da take ciki. Tana mitar irin yaudarar ta da suka yi kullum sai ya ce mata bai gane Iman ba.
Ashe ma ita ga shi dai Sadiq kallon Iman kawai yake yi. Sai a sannan yake da ya sani ma na amincewa da ya yi zai kai ta wannan guest ɗin. A gaban kowa ya yi proposing ɗinta a gaban abokansa da yadda yake ganin ta mai kamun kai. Gaskiya gwanda da bai kai ta ba. Wannan fatin ya bambanta domin hadda giya ma ake kawowa. Kawai a gama kalle masa mata lokaci ɗaya mood ɗinsa ya canja. Mariya ta zuba ma Iman drink a disposable cup, ita ma ta zuba ta ɗauka ta miƙa ma Iman tana murmushi ta ce gashi. Sarkata a nan gaba. Iman ta amsa tana murmushi, Mariya ma ta zuba ta fara sha tana kallon Sadiq ta ce, ya ce za ki iya serving ɗin kanki. Dan murmushi ya ɗiba ya fara sha. Mariya na shan drink ɗinta ta fara hakaito irin soyayyar da ke tsakanin Iman da yayan nata. Iman da ya ta da ta sani ba za ta taɓa yarda Sadiq ya kissing ɗinta ba, balle ya rungume ta. Ta san kuma halin yayan nata. Sadiq kan ba zai iya ba tare da haka ba. Tunanin hakan ya bata dariya sosai, to koya ake wannan soyayya. Sadiq ya ajiye sauran drink ɗin hannun shi ya ce, "Ku gaya min abin da kuke so na saukan ku ranar Asabar." Mariya ta ce yauwa, muna koma gida zan maka list, dama muna buƙatar abubuwa da yawa. Dariya kawai ya yi sanin gaba ɗaya abin da ya kamata da wanda bai kamata ba kenan za a rubuta a list dai Mariya ce. Sai da suka yi kusan minti 30 daga nan Sadiq ya miƙe ya ce, yanzu za su tafi ya mayar da ita gida. Mariya ta ce shi kenan. Gaskiya na yi farin ciki, Allah ya sanya alkhairi, amin. Daga haka suka fita daga wajen cin abincin. Mariya na cewa please dan Allah kada a ɗau lokaci. Iman da ta ƙi yarda ta kalle ta. Sadiq ya murmushi ya ce ai nan da 'yan watanni ne. Mariya ta dinga murna ita a dole yayanta zai auri ƙawarta. Motar gidansu da direba ke zaune yana jiran ta ta nufa. Tana ɗaga mai Iman hannu tana sai mun haɗu a Islamiyya gobe da safe surukata. Sadiq ya buɗe mai Iman back seat ɗin yana kallon ta. Shiru ta yi tana kallon sa, ita ma ya ɗan yi murmushi. Kar ki damu, ki shiga. Ta ɗan yi murmushi ta shiga motar, a hankali ya rufe sannan ya shiga driver seat ya tada motar ya bar wajen cin abincin. Yana direbin ya ce gidan gwaggo zan maida ki ko gida? Ta ce gida. Zan kira ta in ce na wuce gida. Ya ce okay. Suna isa layin ya tsaya gidaje biyu kafin na su Iman sannan ya buɗe motar ya dawo baya. Ya shiga ya rufe yana kallon ta. Sunkuyar da kai ta yi gabanta na faɗuwa. Tsoronta ɗaya kada Mujahid a ce yana unguwar ya ganta cikin motar duk da glass ɗin. Sadiq yana ɗan murmushi ya ce ina tunanin dai bai kamata na kai ki wajen abokaina ba. Ita dai bata ce komai ba tana kallon shi. Ya ɗauko wani ƙaramin akwati ya buɗe yana kallon ta. Sunkuyar da kai ta yi gabanta bai bar faɗuwa ba ya ciro zoben ciki wanda ba sai na faɗi ba kun san wani iri ne. Ya kamo hannunta yana kallon ta ya zura mata zoben. Ita dai ta kasa ɗago kai ta kalle shi, zuciyarta sai bugawa yake. Ga ƙamshinsa da ya cika ta bata ankara ba sai ganin ya haɗe bakin su ya yi. Tunda take bata taɓa tsorata irin wannan lokacin ba saboda wani abu ne take ganin zai faru da rayuwarta. Lokaci ɗaya ta fara tura shi, hawaye na sauka a idonta. Bai wani ɗan lokaci ba ya sake ta yar bugawa. Ɗaura kansa ya yi a ƙafarta cikin sanyin murya ya ce ki haƙuri Iman. Ja baya ta hakan ya sa ya ɗaga ta ta buɗe motar ta ɗaya side ɗin ta fice daga motar da sauri. Iman na shiga falon su ta wuce ɗakin ta tare ta kulle ƙofa ta fashe da kuka sosai. Bayan kusan minti 10 Ammi ta dawo daga part ɗin su anti ganin takalman Iman bakin ƙofa. Ta shiga falon ta wuce ɗakinta. Hawala ta ta dawo falo tana kallon agogo.
Don har sannan da saura lokacin sallah bai yi. Ta kalli ƙofar ɗakin Iman ta ce, "Iman." Da sauri Iman da ke zaune can ƙarshen gado ta haɗe kai da gwiwa ta ɗaga kanta. Ami ta sake kiranta, sakowa ta yi daga kan gadon tana goge idonta. Duk da hawayen ya ki tsaya mata, ta nufi ƙofa ta buɗe. Ta fito falo. Amina kallon ta, "Yaushe kika shigo?" Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ban daɗe ba." Shigo Ami ta tana kallon ta da mamaki. Iman ta sunkuyar da kai, gaban tana faɗuwa sosai. Ami ta ce, "Kukan me kike?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba komai." Ami ta mata wani kallo ta ce, "Zo nan." Sosai zuciyarta ke buga, ta ƙarasa ta duka ƙasa tana kallon Ami ta ce, "Gani nan." Cikin tsawa Ami ta ce, "Me ya faru da ke?" Duk yadda ta so dakewa, kasawa ta yi ta fashe da kuka. Duk yadda Ami ta so ɓoye tashin hankalinta a lokacin, kasawa ta yi. Murya ƙasa ta ce, "Kukan me kike yi? Ki gaya min." Cikin rawar murya ta ce, "Da gaske Amma, ba komai." Ami ta wani haɗe rai ta yi mata wani tsawa ta ce, "Ba za ki bani amsa ba? Kukan uban me kike? Me aka miki?" Iman da ya ta kasa cewa komai sai hawaye. Miƙewa Ami ta yi. Miƙewa Ami ta yi, hakan ya sa Iman ta tashi ta koma. Tsayawa kallonta Ami ta can ta wuce ɗaki da sauri ta ɗau wayarta ta shiga kiran layin Gwaggo. Ta kira ya fi sau a ƙirga, Gwaggo ba ta ɗauka ba. Kowa kuma ya san wayar Gwaggo haka take a waya. Ami ta shiga kiran Halima. Bayan sun gaisa Ami ta ce, "Halima, Iman ta je gidanki?" Halima ta ce, "Eh, ta zo amma kuma ta wuce." Ami ta ce, "Ƙarfe nawa ta bar gidan naki?" Halima ta ce, "6 dai kamar yayi. Lafiya?" Ami ta ce, "Lafiya lau, ina ta ce miki za ta daga gidan naki?" Halima ta ce, "Bata koma gida ba ne?" Ami ta ce, "Tambayar ki nake." Halima ta ce, "Ta ce ƙila ta wuce gida ko kuma ta tafi wajen Gwaggo." Ami ta ce an jima. Daga haka ta kashe wayar. Gwaggo ta sake kira, har ya gama ringin Gwaggo ba ta ɗauka ba. Haka dai ta ajiye wayar ta fito, ganin Iman ba ta falo ta je ɗakinta. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.